Na Allah rabba in ya hau jikinka sai ya zauna. Laraba in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo. Ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabin ka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi tabar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo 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 tabo. Ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo.
Allah sarki duniya. Idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne ba. Yau farin ciki, gobe baƙin ciki. Yau daɗi, gobe wuya. A haka a haka wata ran sai labari. Allah ya sa mu dace.
Allah sa da gaske kike yi.
Wayyo Allah na shiga. Wayyo zan mutu. Wayyo Allah na. Hafsa! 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 Wayyo Allah na shiga.
Tubarakallah masha Allah. Allah dai Ubangiji ya raya mana wannan ƴar tamu ya kai mu lokacin bikinta.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Sannu ku. Masha Allah. Ya jikin naki? Ina zuwa. Wai dan Allah ke wace irin mace ce wacce ba ta yin abu da tunani?
Ba ni da tunani.
Na ce ba ni da tunanin ko naka zaka ban na yi amfani da shi, ba ni da shi.
Kin ga, ki iya bakinki. Na sha gaya maki irin wannan abubuwan da kike ba na fa gaji ba.
Ba sai ka sanar da ni ka gaji ba, daman tuntuni na sa ido na gane cewa ka gaji da zama da ni. Kora da hali kawai kake min na gagara ganewa. Saboda wannan shashashar macen, saboda ta aihu da ita da wannan shashashan abin da ta haifa shi da kake tarawan kafa a kansu kamar a kanta aka fara aihuwa.
A kanta aka fara mana, tunda ni ban taɓa haihuwa ba sai a kanta. Kin ga ko dole ne in ba ta kulawa da ita da abin da ta haifa.
Haka ka ce?
Ƙwarai kuwa, kuma akan haka nake ko ba zan sauka ba.
Ya yi kyau. Mu zuba da ni da kai, wanda ya fasa ya raina Allah.
A mu zuba mana. Ke in kin ji haushi ke ma ki tsuguna ki haihu ki gani zan baki kulawa ko ba zan baki kulawa ba.
Ayyarari nanaye mai jego a reni mu je biki. Ai aihuwa Allah ke bayarwa ba mutum ba. Da mutum yake ba da ka gansu sun cika ɗaki. Kuma ni ma ba laifi na masa ba da bai ban aihuwa ba. Ka tsaya ka gani zan aihu ko ba zan aihu ba. A reni mu je biki. Mu zuba da ni da kai.
Wallahi ki iya bakin ki. Kin ga? Kin ga? To. Da har tsakanin ki gani.
Sannan arzika.
Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne, taban tabo, tabo, tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi tabar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo, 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 tabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Shikenan Jamila ta mutu. Jamila? Shikenan Jamila ta mutu. La hawla wala quwwata illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan na rasa inna lillahi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayyo Allah na Jamila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Jamila ta mutu. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.
Menene?
La ilaha illallah.
Menene Yakubu?
La ilaha illallah.
Kana ta mun nuni na ce menene me ya faru?
Jamila ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Jamila, da Allah ki yafe ni. Ta mutu da gaske. To wallahi Jamila dan Allah, dan Allah ka ce ta yafe ni dan Allah. Jamila. No! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ai da kin haƙura ma kin koma daga nan. Kin ji ko sweetheart?
Na gode sosai mijina, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ban yi zaton wannan kalaman daga gare ka ba.
Saboda me? Sauƙi nake nema miki aiko?
Saboda a kullum ina jaddada maka, bana so kalaman ka ya kasance kullum iri ɗaya.
Naji.
Ka san menene my love?
Sai kin faɗa.
Ina so ka yi min alƙawari guda ɗaya akan ciwon ba za ka taɓa min kishiya ba. Saboda bana son kishiya, ko da ko ‘yar uwata ce ta jini.
Wannan magana da ke faɗa wallahi na gaji da jinta. Kullum ke dai magana da yake nan zaki ta maimaitawa. Eh, sau nawa ina gaya miki haka? Ki daina.
Ai dole na ringa jaddada maka ko.
To ko dai kina tunanin cewa aure nake son ƙara ne? Eh, domin in babu rami me kawo rami? Kullum ki ta maimaita magana ɗaya.
Bana zargin ka kuma bana zargin komai. Kawai dai na ƙara gaya maka ne saboda ka san haka.
Shikenan ki kwanta da hankalinki, kin ji ko? Kuma ki yarda da kanki.
To shikenan. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Ya zauna.
Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi.
Kaka shi ma ya gudu ya banni. Iyayensa sun yi bincike a kaina sun ce ba zai aure ni ba saboda ina da wani mummunan tabo. Kaka wannan wani irin tabo ne haka bana mantawa Tanko ya gaya min. Ya ce iyayensa ba za su bar shi ya aure ni ba ba da ban ina da wani mummunan tabo ba. Kaka wannan wani irin tabo ne.
Dan Allah me yasa mahaifiyarki ta tsane ni ne? Mahaifiyarki ta tsane soyayyar mu, ban san me na mata ba. Hai, babu ta sallata mana adalci dan Allah ta sassauta wannan tsanar da ta mana.
Ɗan tasi, ba son ka ne fa ba ta yi ba. Halayenka su ne ba ta so. Sai da ta bar wiwi ba ta so ɗan tasi. Ni kaina kullum a cikin gori take min.
Karimatu, wiwi ce fa kawai. Ni ba fashi nake ba. Ni ba bin matan mutane nake ba. Sana'ar wiwi kawai fa nake yi, sai dan abin da ba a rasa ba. Bara'o ma wai yana addu'a cewa Allah ya bashi sa'a, balle ni da nake sana'a wiwi. Wallahi wayannan mutanen in ba buya gina musu ba, Allah da rantsi da girman Allah.
Tabo tabo tabo.
Biyu.
Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri.
Salamu alaikum. Karimatu.
Alaikum salamu. Waye?
Ɗan tasi ne.
Ɗan tasi. Kai wannan akwai tsinanne mai nacin tsiya. Kai, ka je ka ce ba ta nan. Kai tana nan ma, ba za ta zo ba, na sa ta aiki.
Baba ki yi haƙuri in je in gaya mai da kaina in ce an jima ya dawo.
Ya dawo ina? Kin ga, ni na san dama bata sake zane ba. Wai an saci zanen mahaukaciya, ta ce ba a sake ba. Watan saboda masifar yaron nan ba zai rabu da ke ba kenan ko? To bari ki ji in gaya miki, ki kiyaye ni. Tsinannen yaron da bai san darajar kansa ba, bai san darajar kowa ba. Shine kike nema ki liƙa shi a jikinki kike kin rabuwa da shi ko? To dan shaye-shaye ne, babu tsiyar da baya sha. Kin ga, je ki je ki min shara ta. Maza, idan kin gama zan aike ki.
To ai babu wanka fa zan yi.
To idan kika share kika gama, ba sai ki wanka ba kuma ba sai in aike ki ba. Eh?
Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari.
Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma baka
Tsinannen yaro mai shaye-shayen jaraba ya zo ya dame mu a gida, kullum sai ya zo.
Tabo, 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 tabo.
Ba za ki je ba.
Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne.
Yanzu ke fitowa kenan. Ai dama so nake gaya miki shanyan da kika yi ta bushe, ya kamata ki zo ki kwashe ta.
To me amfanin ciyawa ta bushe kare ya tsuguna ya cinye?
Ah, dama wata 'yar magana nake so za mu tattauna da ke. Jiya bayan da na koma gida, babanmu ya tare ni da wata magana. Yake gaya min yayana da ya aure yanzu har ya haifi 'ya'ya biyu, amma ni kwata-kwata ba ni da niyyar aure. Saboda haka in fitar da macen da nake so za su yi min aure.
To ai kayan mu ya tsinke a gindin kaba. Daman ni ma abin da ina take ta ce min kenan in gaya maka ka fito, to kaga shi kenan.
Da Allah da gaske kike?
Da gaske nake mana.
To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wanga batu. Ƙwarai da gaske.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo, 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 tabo. Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne. Taban tabo, tabo, tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori tsakura akwai kauri.
Ha'a, wai dan Allah mai mahaifiyar Karimatu take nufi da ni ne? Haka zan kasance kullum cikin tararradi. Anya kuwa wannan abun zai zama man fa'ida kuwa a gare ni? Na tabbatar dai Karimatu tana sona. Matsalar dai ta mahaifiyarta ce kawai. Tsakaninmu da Karimatu ba za ta taɓa son abin da zai zama matsala a gare ni ba. Amma na tabbata na san yadda za a yi na shawo kan wannan matsala. Yadda duk tsiya sai an kira ni na auri wannan baiwa Allah. Idan Laila ta ƙiya, wallahi sai an koma bashi.
To, gobe dai war haka ina can Lagos a Matuwa. Kin san babu daɗi ka tura kaya irin wannan na gwari ka kuma zauna har ya riga ka isa. Ya kamata a ce na tafi gaskiya ko kuwa?
Yanzu kenan tafiya za ka yi.
Insha Allah. Amma ina takaicin tafiya in bar ku. Saboda na tabbata zan yi kewanku da ke da Maryam.
To ya za a yi, ai neman kuɗi ne. Ba za a zauna ba neman kuɗi ba. Dole a tafi.
To dai shi ne dai wallahi. Zan yi ƙoƙari in samu in tafi gobe insha Allah. Ah, sannan ina so in gaya miki da Allah ko da za ki buƙaci wani abu, to ba na so ki je gidanmu ki ce za ki je ki tambaya. Saboda ba na son abu da zai zo da matsala ko kaɗan. Zan bar miki isasshen kuɗi, duk abin da kika buƙata kawai ki ɗauki kuɗin ki yi amfani da shi. Kada ki yarda, da Allah da Annabi ki kiyaye wannan magana.
To, in Allah ya yarda ba zan je ba.
Kin ko ba ta mama?
A'a.
To ai na san yanzu haka tana jin yunwa ai ko?
To ai bacci take yi.
Waye?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Masoyinki ne wanda ba zai taɓa mantawa da rayuwar da kuka yi a baya ba.
Mutum ko aljan?
Mutum ne, ɗan taksi ne.
Ɗan tasi, ni fa mata aure ce. Don Allah ka yi haƙuri ka tafi.
Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, wallahi ni ma mijin aure ne. Daga lokacin da na ji cewa an ɗaura miki aure nake ta bibiye ki domin in zo mu ƙulla sabuwar rayuwa ni da ke.
Don Allah don Annabi ɗan tasi ka yi haƙuri ka tafi.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min, yanzu kina nufin in tafi kenan?
Don Allah don Annabi ɗan tasi ka yi haƙuri ka tafi, ni fa mata aure ce.
So me ya janyo min? Idan so cuta ne, haƙuri ma magani ne. Yanzu da Allah in tafi kenan? So gaskiya ne. Karimatu, ina godiya mara misaltuwa da Allah ya sa da kasancewa da ke a lokacin.
Ni ma ina jin daɗi.
Wai ashe dama har yanzu akwai ragowar soyayya ta a zuciyarki?
Ah, kai na kenan duk rawan ganin da na taka duk baka gani ba?
To shikenan, tunda kin faɗa in dai haka ne, ni kuma Allah ya kai mu gobe zan zo duk tambayoyin da zan zo miki da shi, ina fatan dai zaki ansa.
Ai ba tambaya ba, in tambayoyi ne duka ina da amsoshin da zan baka.
Shikenan, tunda haka kika faɗa, gobe ko zan ɗibo miki tarin buhunhunan tambayoyi in tawo miki da sa.
Ina nan ina jiran ka, Allah ya kawo ka.
Bari in zo in tafi, saboda kin ga yanzu da rana tsaka na shigo gidan nan, kuma yanzu gashi la'asar ta yi, ya kamata a ce kamar mutane su fara zirga-zirga a nan, wanda in zo in wuce, saboda kin ga 'yan sa ido sun yi.
Dan wuri haka?
To ba dole in tafi yanzu ba. Ke saboda mutane ma ai dole ma mu ɗan ɗaga ƙafa. Babu fa wanda ya san na shigo gidan nan fa, wannan mita ka tsantsan.
To shikenan, amma gobe in ka dawo a nan zaka kwana.
Wai kin san me na ɗauki gidan nan? Gidan bacci. Wallahi haka na ɗauki gidan nan. Kuma kin san me?
A'a.
Allah ya saka wa mahaifiyarki da alkhairi.
Da ta me?
Da ta haifan min ke mana. Wannan ai shine abin farin ciki. Na same ki ke mana.
To.
Wala wayo. Kai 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 kai.
Sai gobe.
Kilo mana wayo. Samu cika da
Dan bacci ma ni nake ji.
Wallahi ni da ke mutuka raba. Allah mutuka raba.
Alaikum salam, mai gida, sannu da zuwa. Ba ashe kana tafi da ranar nan haka.
Ina tafi wallahi, ina hanya.
Ya hanya?
Ya gidan, ya kuma jiki jiki?
Wallahi gida lafiya ƙalau, duk muna lafiya.
A ɗan sama mu ruwa ki gani.
Daman kaga shirin kunna wutan nake yi. Bari in kai kayan ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, barka fitowa. An yi tafiya an da lafiya? Yawwa.
Amma wato wata magana ce nake son ɗan gaya maka, to kuma sai nake gudun ko ba za ta yi ma daɗi ba.
Ina jin ka.
Da farko dai ka kwantar da hankalinka kuma ka saisaita zuciyarka ko da za ka ji maganar ba daɗi. Bayan ka tafiya kudu, da ka tafi kudu, ɗan taxi, ai ka san ɗan taxi. To ɗan tasi ina zuwa shigan maka gida wajen matarka. Ban dai san me ke mata ba, amma yana shiga.
Kai, wani irin magana ne wannan haka? Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake nufi, ina shiga ya maka kwartanci a gidan nan, kwarto ne kawai.
Wannan maganan banza, maganan wofi kake faɗa mu. Babu yadda za a yi matata ta ci amana.
To ni fa da kafa da kafa na sha ganin sa ina shiga, ba wai sau ɗaya ba sau biyu ba. Na sha ganin sa yana shiga. Ai ba zan ci amanar ka ba.
Kaga, ina da zafin rai. Ka gaya min gaskiya akan wannan maganar da ka faɗa, shin maganar nan tabbatacciya ce ko kuwa dai?
Ni fa ba zan ga abin da zai cutar da kai kuma in ƙyale ban gaya maka ba. Kuma na rantse maka idan har an kama ni ba gaskiya na faɗa ba, to a kai ni gurin mai gari yi min duk abin da ya ga dama, na yadda.
Ba zan kai ka gurin mai gari ba. Ni da kaina zan maka hukuncin da ya kamata.
Na amince. Na amince. Amma dai haƙiƙa hakan ta tabbata.
Na gode.
To sai an jima. To lafiya.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo.
Mai gida, ya na ga fuskar ka ta canja yayin da ka fita ba haka ka dawo ba.
A wannan mutumin da ya sallama da ni, mai gidana ne ya aiko shi akan zan karɓi saƙo a gurin shi, zan koma kudu in kai mishi.
Mai gida, daga dawowanka ga ruwan kan can fa na kai maka kuma zaka koma?
Ai maganar ruwan wankan nan bar shi. Ɗauko min leda ta kawai in sake komawa.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance.
Wannan a ɗan riƙe a gidan. Sai Allah ya dawo da ni. Amma ba daɗewa zan yi ba. Bai fi in yi kwana 5 ko kuma kwana 6 ba.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya dada kai lafiya.
Amin amin.
Ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za tauri.
Hello ɗan tasi. Ya aka yi?
An yi da saba ne. Ko bacci ba na iya yi.
Allah!
Ina wannan sokon mijin naki ne?
Yana dawowa. Mai gidan shi ya mai waya wai sun yi mantuwa. Ai na san yanzu ko makera bai kai ba.
Kin sani gaba ɗaya hankali na ya tashi. Saboda na ɗauka fa irin kusan wata ɗaya zai har tunani nake zai jefa na cikin wani mawuyacin hali.
Zai dai jefa ni a cikin wani mawuyacin hali ba dai kai ba.
Amma fa gaskiya na ji daɗi fa.
Ni ma na fi ka jin daɗi. Wallahi na fi ka jin daɗi.
To wai ke yanzu ai ta inda aka hau tana ake sauka. Ya batun takaddaman mu ta jiya. Kin san ina da bashi a wurin.
Na sani kuma zan biya.
Dan Allah.
Wallahi mu shiga da kaɗaki.
Dan Ladi wankin omo, dan Ladi wake, dan Ladi min wanki.
Ɗan Ladi wanke. Fes fes. Res res. Res res. Res res.
Salamu alaikum.
Ki ɗauko min screwdriver nan gyara nefan nan. Ina wuni?
Na wuni a gidan uwarka. Kwartan banza, kwartan wofi, maci amana.
Lafiya tun da ina jiran ka baka dawo ba. Na zaci ma wani abu ne ya same ka.
Wallahi aiki ne min yawa a office.
To shikenan. Ai ya kamata ka kira ni ka sanar da ni a waya ko?
To ai na sha'afa ne, ina ta ƙoƙari in sauri in gama aikin saboda in dawo gida da wuri.
To shikenan, bari in haɗa maka abinci ka ci saboda na san kana jin yunwa.
Eh, amma gaskiya zan sun fara yin wanka tukunna. Ina buƙatar ruwa, zan zafi nake.
Wai yau lafiya kuwa na ganka gaba ɗaya bayan da na saba ganin ka ba?
Gajiya ce wallahi da na yi a office.
Amma na san ciwon kai mutum ne wanda a kullum idan ka da cikin gidanka kana son wasa da dariya. Amma yanzu ko hira ka ki bari me, balantana na ga dariyarka.
Gajiya na yi a office wallahi shi yasa. Ana gaya miki.
Shikenan. To ina son zan yi magana da kai.
Da kin haƙura da maganar nan saboda duk abin da kika gaya min yanzu ba san iya fahimta ba. Bari ki bari wani lokaci ma ya magana.
Ahmad, ka min waya ka ce kana nema na da gaggawa. Kuma na zo a yadda nake ganin ka kamar ba a nutsa kake ba. Me ke faruwa?
To, lafiya kenan za a ci. Wato wani abu ne wallahi nake neman shawara ka akai. Daga cewa ya kamata dai mu haɗu, ba magana waya ba ce. Akwai wata yarinya ne da na kai gidan Kubra, na bata ita ajiya. Amma daga baya sai Kubra ta nuna min cewa lallai lallai sai yarinyar nan ta bar gidanta saboda ba ta so iyali na ta ji labarin cewa tana nan.
Me tsakaninka da ita da har za ka ɗauke ta ka kai ta gidan ku ba?
Kar ka zarge ni da wani abu, ba wani abu tsakanina da ita, taimako ne ni wallahi. So na ganta ne a cikin wani hali wanda ya kamata a ce an agaza mata, kuma idan aka yi lada za a samu. Wannan shine dalili.
To yanzu shawarar me kake nema akan wannan?
Eh, shawarar da nake nema shine yanzu da Kubra ta ce in ɗauke ta in kai ta gidana, ni na ganin hakan ba zai yiwu ba. Ka gane ai.
Idan har baka son ka kai ta gidanka, ina za ka kai ta? Idan har kamar abin da ka faɗa babu wani abu tsakaninka da ita, to me yasa ka ji tsoron kai ta gidanka?
Kaga, abin da nake so gane shi ne ka riga ka san Aisha, ka san kishin ta. Idan yanzu na ɗauki wata naje na kai mata, me kake tunanin zai faru?
Idan ta ja wani guri fa, ba Aisha ba, duniya kanta za ta ce ba ta da gaskiya. Kai ba su ba, ni kaina yadda ba kai mun bayani ba na ji, zan ce ba ka da gaskiya. Kar ka manta, kai ne fa mai gida.
Haka ne, ka ce wani abu, amma dai kai ina tantama akan ɗaukar yarinyar nan kai ta gida.
Mace 'yar rarrashi ce. Idan ka zauna da ita kai mata nasiha, ka gaya mata komai, ka rarrashi ta. Suna da sauƙin lamura.
Shikenan, hakan za a jarraba.
Ya fi.
Insha Allah zan kai ta.
Allah ya ji shewa mai kyau.
Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri.
Assalamu alaikum. Aisha.
Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri.
Aisha. Bari duba.
Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba.
Aiki nake nema shine aka kawo ni nan gidan.
Aiki. Da yake an faɗa miki gidan nan ana buƙatar ƴar aiki ko? To bari in gaya miki. Ki faɗa min gaskiya abin da ya sa na ganki da mijina. Ai ina ganin ku na ɓuya na laɓe ko?
Wallahi aiki aka kawo ni.
Ke? Ba za ki faɗa min gaskiya ba? Wallahi aiki.
A'a, ya riƙe tana lafiya? Aisha, lafiya ki za ki hau duka yarinya da ganinta?
Na san wace ce ita mana. Wannan yarinya daga ganin ta munafuka ce algunguma, kuma wallahi tallahi ba za ta taɓa zauna min cikin gida ba sai ta bar ki tashi ki tafi tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Kin san wace ce ita? Munafuka ce. Wannan wani irin abu ne?
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri ka mai da ni inda ka ɗauko ni.
Haba Maryam, ya za in mai da ke in ce wa Allah ne? Eh, da wannan daren? Gaskiya ba zan je da ke ko ina ba, nan za ki kwana.
Tab Nijar, ai wallahi tallahi yarinyar nan ba za ta.
Ke? Ba za ta kwana ba? Ke kin isa ki hana ta? Saboda ke kika siyo min gidan? Ko ke kika aure ni kika kawo ni? Eh? Zama daram a gidan nan ko kina so ko ba ki so.
Yanzu to dan na yi kishi akan ka shine zaka ringa faɗa min haka?
Kishi ko kuma hauka, kin yi hauka dai a kaina ba kishi, wannan ba kishi ba ne. Saboda ka magana zama a gidan nan kuma ko kina so ko ba ki so haka zaki a gidan nan. Ke tashi mu shiga cikin jirgin da muke ɗauki.
To wallahi tallahi ko hawainiya zaka zama, na rantse da Allah yarinyar nan ba za ta zauna min cikin gida sai ta fita daga cikin gidan nan. Irin wa'annan ne daga sun ji daɗin zama suke ƙwace maka miji.
Zo mu je nuna ki. Zago.
To wallahi tallahi idan ka ce ba za ta fita a cikin gidan nan ba, daga kai har ita wallahi babu mai jin daɗi a cikin gidan nan.
Ya hana jin daɗi ya tunda. Kin ji?
Amma Ahmad, da ka yi haƙuri ka bar ni na tafi, saboda ba na son ta dalili na in zama silar ɓatawa da matarka.
Ita ma kuma bai kamata zama silar rashin kwanaki a gidan nan ba. Ki je ki kwana kan titi, me amfanin haka? Saboda ki ya ki kwanta da hankali, kin ji ko?
Amma ba zan taɓa manta da irin taimakon da kai niyyar yi min ba, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani? Mata tana da aljanu. Kuma ni kaina idan suka tashi tsoronta nake ji. Allah sa dai ba su wani bari je in duba.
Ina fita fita daga cikin gidan nan. Cikin gidana kina neman ki fesa mun guba? Wallahi tallahi zan iya kisa, zan iya ɗaukar rai, zan iya yanka kowace irin mace ce akan kishin da nake wa mijina.
Wallahi na sani, amma dan Allah ki yi haƙuri kar ki kashe ni, zan tafi in bar miki gidanki.
To ai kin makara, da tun ɗazu kika yanke shawarar da kika kama gaban ki da ya fi miki, amma yanzu babu wani abu.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai.
Me kika zo yi? Me kika zo yi?
Tabo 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 tabo.
Ba zan yi haka ba. Tashi ki bani kuɗi Allah.
Ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo.
Don Allah ka yi haƙuri, ka daina fushi da ni akan abin da ya faru. Wallahi kishin ka ne isa ne koma
To hell with you da ke da kishi.
Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori tsakura akwai kauri.
Kishin banza kishin wofi, hauka da kike yi kai. Wannan ai hauka ne. Wani irin kishi ne wannan? Mai hankali mai ilimi zai irin wannan abin da kike yi? Ko ki tashi ki
Ba zan kuma ba don Allah. Don Allah don Annabi ka bata kuɗin mota ta tafi daga gidan nan. Wallahi ba na son zamanta a cikin gidan nan.
ki isa ba. Saboda ke kika halice ni ko? Babu wacce za ta rabe. Ko ba haka ba? To kin yi ƙarya ƙarya ki tashi ƙarya. Wannan hauka ne. Dangin ki baki bari sun zo kusa da ni ba. Nawa dangin ki bari sun zo ba. Abokai kin hana su. Kowa kin hana kowa zuwa kusa da ni. Saboda me? Rayuwa ce wannan? Wannan ai ba rayuwa bace. Akan ki aka fara aure?
Ba a kaina aka fara ba. Amma ina so ta bar cikin gidan nan. Idan har taimakonta za ka yi, me yasa baka bata kuɗi ba don Allah?
Ba zan yi haƙuri ba, ba kuma zan bata kuɗin mota ba. Zamanta a gidan nan daram. Kin mai da kanki kamar dodanniya. Kin guji jama'a. Ba ki san kowa kusa da ke. Bayan kin manta cewa ɗan adam rahama ne da shi. Kin manta mutum yau ɗan adam ɗan uwanka idan ka yi ƙoƙari ka taimaka mai Allah zai baka lada? Kin manta da wannan? Duk biki san wannan ba ko? Sai ta tafi to babu inda ta je tana gidan nan kuma babu matakin da kika sai ki ɗauka kanta sai dai ki kalle ta.
Shikenan. Kai da kanka za ka kawo gawa cikin gidanka idan har bata fita kana sana ba. To wallahi tallahi za ta fita kana jin kunya.
Ko? Abin kunya ke zaki wa kanki. In kina magana gawa kuma sai dai ke ki zama gawar amma ba ita ba. Ba abin da kika isa ki mata. Kin ji ko? Ni nake gaya miki wannan magana.
Shikenan. Tunda na ce ta bar gidan nan kace ba za ta bar cikin gidan nan ba. To wallahi tallahi wahala ta kaɗai ya isa ta bar cikin gidan nan. Ta shiga duniya saboda dama a duniya can ka je ka tsinto ta.
Za a wahala da yawa kenan. Mu zuba mu gani in zaki iya.
Zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori tsakura akwai kauri.
Ai rigimar da ta fi wannan ma ni na yi.
Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka ka so sa za a ji ka ba tauri.
Wannan munafukan. Ke tashi ki fita daga gidan nan, wallahi yau ba za ki kwana ma a cikin gida ba. Kina ji na?
Don Allah dan Annabi Hajiya ki haƙuri gari ya waye sai mu dan Allah ki haƙuri.
Ai ko tala dalan dare ne yau sai kin fita daga cikin gidan nan wallahi tallahi. Ko da kuwa za ki fita, ƴan yankan kai su kama ki, babu abin da ya sha mun kai, ki tashi ki fita.
Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka ka so sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to.
Biyo ni ba kike yi? To bari in gaya miki tsaya wanda ne da ke a nan gurin ba dan kin fi.
Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta.
Kawai yarinya ya kama wata tsinanne yarinya ta hana ta mace hankali a cikin gida.
Kai. Ina yake da tsohon daren nan? Ina kika je?
Ai na faɗa maka ba zan taɓa iya zama da kowace mace a cikin gidan nan ba, don haka na kore ta ta koma gidan ubanta.
Kin kore ta? Inna lillahi. Wai ke me yasa baki da imani ne baki da tausayi? Ya za ki kore ta? Yanzu a waje ki so ta kwana kenan?
Inda ka ɗauko ta ta koma can gurin.
To ban ga dama ba, a cikin nan nake so ta kwana.
Yanzu akan wannan tsinanniyar yarinya kake faɗa min haka?
Ai hauka kika yi da halin dabbanci. Dole in gaya miki. Allah ya kiyaye ki, ina tausayin ki mace ki wallahi da na wanka miki mari. Ko sai
To wallahi tallahi ba za ta da cikin gidan nan ba.
saboda gidan babanki ne ko? Kuka gina min gidan kuka ajiye ni ko kuma kika aure ni kika ajiye ni ko? Ni ba irin wanda za a juya ba ne. Ki kiyaye. Ina zaki? Ba za ki bi. Ni yanzu ne miki kama da irin wannan mazan da zaki kawo wargi su ƙyale ki. Shikenan, ki jarraba.
Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne, taban tabo, tabo, tabo. Tabo dago nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe, ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai.
Hakin fito? Ba na ce miki shirya ba zan kai ki asibiti saboda wannan ciwon naki.
To ai na shirya.
Da wannan kayan haka baki da wasu kayan da ake canjawa?
Ai su ne masu kyau.
Ku je.
Tabbita. Wannan yarinyar ta rena min hankali. A ce ta rasa da wanda za ta fita sai da mijina. Wallahi tallahi ku je ku dawo ku same ni a nan gurin. Wallahi sai kun samu sabon masifa da bala'i a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wallahi salam, barkanki da zuwa. Kin zo daidai akan gaba.
To, lafiya?
Lokacin da kike shigo kin Ahmad?
A'a, na gan shi mana. Na gama har da mace a cikin motar, ni na zaci ma ke ce a ciki.
Ba ni bace ba. Wannan da kika gani ita ce matsalata.
To, matsala. Wace ce ita?
Da dukkan alamu domin biri yayi kama da mutum. Haka kawai ya je ya zundumo min zindume miyar yarinya ya buɗi baki ya ce mu wai taimako. Dan Allah dan Annabi kin taɓa gani an yi haka?
Taimako a cikin gidanki? Lalle kuwa, za ki ga taimako ganin idonki a cikin gidanki. Tana ‘yar aikinki ya sa ta a gaban mota su fita, ke kina gida kina zaune? Ki iya ce miki wai taimakon ta zai yi? Lalle kuwa daga taimako za ki ga taimako a cikin gidanki ganin idonki, sai dai ki ce sai luba zo ina da magana da ke.
To ai biki san wani abu ba. Zai na kama ta mani mata ɗan banzan duka shi ne wai yanzu ya tafi kai ta asibiti.
Da a ce kin aihu, da duk wannan abin ba zai faru ba, da ba zai miki haka ba. Ko dan darajar ‘ya'yanki, da ba zai bari ya miki haka ba. Amma ga shawara.
Yanzu saboda ba mu haihu ba sai mu haka.
Ko da a ce ya kai kuɗin aure, kin ka mishi albishir cewa kina da ciki. Kina jin wannan maganar? Wallahi zai iya canza tunaninsa ya bar wannan zancen.
Ke kya tsaya ki zauna wai 'yar aiki ta zo ta zame miki kishiya abokiyar zama.
To shikenan. Zan koma gurin likitan da ya min wannan abu. Domin ya faɗa min ya ce duk lokacin da yake buƙatar haihuwa na zo zai bani magani.
A'a, ke da kina da hanya kika tsaye sanya 'yar aiki za ta zame miki kishiya a cikin gida? Cap ijab.
Ke dai bari abun nan yana damuna.
Ƙa'idojin da aka baki na shan magungunan nan, kin bi su yadda aka ce?
Eh, wata ma nakan ɗan ƙarawa saboda ban shirya ɗaukan ciki a yanzu ba.
Ko da na ji, shi sa na ga result ɗin nan haka.
Me result ɗin da aka gani?
Eto, saboda wuce sharaɗin da aka gindaya miki na shan magungunan nan, gaskiya sun affecting ɗin mahaifarki.
Me?
Ƙwarai kuwa. Sakamakon shan su da kika ringa yi bisa ƙa'ida ba, gaskiya mahaifarki ta samu matsala wanda in ba Allah ya taimaka ba, za ki taɓa samun haihuwa.
Ha, likita, kada ka faɗa min maganar banza. Ya za a yi ka ce ba zan haihu ba?
Ba maganar banza nake gaya miki. Gaskiya ce. Kuma abin da ya sa na fito na gaya miki wannan matsalar ƙarara saboda ke ce mara lafiya, dole mu gaya miki. Amma idan kina tunanin result ɗin da muka faɗa miki ba daidai ba ne, za mu iya ko kuma za ki iya tafiya wani gurin likitan ko asibiti a kuma miki test, wataƙila ki ga result ɗin haka ne ko ba haka ba.
Ba zan taɓa mantawa da taimakon da kai min ba, Alhaji. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san da yadda zan misalta ba.
Karki damu, wannan ba komai ba ne. A yanzu ma abin da nake so da ke shine zan ɗauke ki don mun yi magana da mahaifina kuma ya ce in ɗauke ki mai da ke can. In kina can hankalinki zai fi kwanciya. Za ki fi samun walwala.
Ki tashi ki bani wuri, zan yi magana da mijina.
Ina za ki? Koma ki zauna. Duk abin da ke so ki faɗa ki faɗa.
Ahmad, ai wannan ba adalci ba ne. Ya za a yi zan zauna in sirri da mijina sai wata banza tana zaune a gurin nan?
Da fatan kin fahimta. Kin ji ko?
Tashi ki bar gurin nan.
Wai ina zaki ne?
Zan je in kai kayana ne.
Taban tabo tabo tabo.
Ke kuma duk abin da ki ga ya kamata ki ga min da wuri.
Dama asibiti na je.
Sai aka yi.
Likita ya gwada ni ya ce mahaifata ta samu matsala, ba zan taɓa haihuwa ba.
Alhamdulillah. Shi kenan kin ga kin huta.
Ha, yanzu na faɗa maka matsala ta, ka ringa ce kuma na huta?
Ba ke kike nuna cewa ba ki son haihuwa ba? Da kin ɗauki ciki ki riƙa zubarwa ba ki so?
A yanzu zaka tashi zaka ka nema min magani, yanzu a shirye nake na haifa maka 'ya'ya 1000 da ka gani.
Ai tun da kika nuna ga aƙidar ki abin da kike so kenan akan haka za a zauna ba ki son haihuwa, gashi nan kuma Allah ya huta sheki ba ke ba magana haihuwa yanzu. Ni yanzu lokaci yayi kawai da zan ƙara aure, shekara aure na ta zo. Da shekara aure na ta zo.
Ai wallahi tallahi ba za ka ƙara aure a cikin gidan nan ba, daga ni sai kai za mu zauna a cikin gidan, ba ka taɓa ɗauko da za ta shiga rayuwar mu ba wallahi.
Wallahi biki isa ba. Aure kamar na yi na gama ne saboda babu irin jan kunnen ki da ban yi ba. Na nuna miki cewa ina da buƙatar haihuwa amma kika yi biris kika nuna ke ga ra'ayinki. Nayi na yi da ke kika ji. To yanzu ya zaki? Ba ki da yadda zaki da ni haihuwa nake so dole in yi aure. Ha? Kya zauna shiru in zauna shiru?
Sai a yi na gani.
Sai ki gani. Ha? Ai kamar an gama ne. Ai kamar an gama ne.
Allah sarki. Sannu kin ji?
Yauwa sannu.
Ah, gaskiya Aisha ta nuna rashin imani a gurin nan.
Ba kaɗan ba.
Haba. Wannan mai irin abu ne haka? Ba imani ba abin nan?
Ai ni umma ta sire mu.
Haba.
Ta sire mu gaba ɗaya.
To yaya ka sake ta mana, kullum tana ja maka zagi a idon jama'a.
A'a, ba za a yi haka ba, Ahmad. Ba a yanke hukunci cikin fushi.
Gaskiya ne.
Duk da dai Allah ya sa abin da ta yi ta cancanci haka. Amma kai haƙuri tunda Allah ya haɗa ka da ita.
Kishi.
Kana sake jin wannan magana.
Shikenan gaba ɗaya.
Maganar hutu ya ƙare. Ya sunan ki ma?
Sunana Maryam, amma ana ce min Maryamu.
To, sunanki mai daɗi, sunan uwata ma. To abin da nake so na gaya miki Maryamu, ki me da gidan nan kamar gidan uwarki da ubanki, kin ji ko?
Za mu riƙe ki bisa amana, ke ma ki ɗauke mu bisa amana. Kina ji? Ga 'yar uwa kin samu. Idan Allah ya sa duk abin da kike so, in ba za ki iya tarata ki gaya min ba, ki gaya mata. Ko ma meye shi za a yi miki, kin ji ko? Ki saki jikinki, nan ma gidanku ne.
Amin.
In Allah ya yarda zan riƙe ku tamkar iyayen da suka haife ni.
Shi kenan mama, ni ma na samu ƙanwa.
Kin samu abin da kike so. Ba magana tafiya hutun Kaduna.
A da magana tafiya ta ƙare.
A to ai shi kenan.
Eh, shi. Maryam, ya magana makaranta ko?
Eh to, a garinmu firamare ne sai makaranta allo.
To yanzu za a saki a makarantar su Amina domin ki ci gaba da karatunki. Kina buƙata ko?
An gode.
Kai wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah. A kai ta makarantar dai. In aka dai da aka tattauna dai abu ne kama na dawo daga aiki insha Allah sai zo sai a gaya.
Sai a alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Allah shi albarka.
Allah shi albarka. To ku shiga ciki. Je can. A'a. Kai mutane ai ba su da imani wa'ansu. Wallahi tallahi. Allah dai ya kiyaye. Allah sa ba mu ɗauki tsintacciyar mage ba.
Yanzu ke kin tabbata haka likita ya gaya miki, kuma shi ma Ahmad ɗin haka ya gaya miki?
Kina nufin zan miki ƙarya ne? Wallahi aure zai yi, tunda har ba zan haihu ba.
Kin je wajen likitan da kanki ga ki gashi kin ya tabbatar miki da cewa hakan ne?
Har gurin abokin shi likita muka je, kuma ya tabbatar da cewa ba zan haihu ba. Wallahi sai loba ina cikin tashin hankali.
Kwarai kuwa, ni na san kina cikin tashin hankali. Kin jawo kanki illa. Ga irin abin da nake baki shawara nake gaya miki. Kin je kin yi planning, wannan planning din shine duk duniya na tsana. Gashi yanzu nan zai je zandamo miki kishiya saboda baki aihuwa. Kin ga kwa kin cuci kanki, kin yi wa kanki illa.
Kin ga ba wannan na tambaye ki ba. Ni shawara nake so ki bani.
To kin ga shawaran da zan baki shine akwai wani malamin zaure, aikin shi yankan wuka. Idan muka je gurinsa, in Allah ya amince ya yadda, za ki samu ciki. Kuma kin ga dole ne ya fasa miki kishiya, tunda domin wannan rashin haihuwan ne yasa zai miki kishiya, dole ya fasa. Dan haka ki shirya in kai ki gurinsa, aikinsa kaman yankan wuka. Ina mai gaya miki gaskiya.
Yanzu kina nufin cewa na daina neman maganin haihuwar kenan?
Ai kawai ki rabu da wannan shirman. Ki kwantar da hankalinki, ki bi ni, ki kama ni sau da ƙafa in kai ki gurin malami mai yankan wuka. Amma fa sai akwai daloli a ƙasa.
Ai dan wannan ne babu matsala.
Shirya za ki yi ki kawo kuɗi mu garzaya mu je mu samu malam gobe da nisa. Shi ne shawara.
Ta gaya min. Tun kafin ma ka gaya min tun jiya. Wannan kuma ita ya shafa, ni bai shafe ni ba gaskiya.
To alhamdulillah. Tunda ta riga ta gaya maka ƙasar result ɗin, sai a tashi a fara neman mata magani.
Wani magani? Ni in tashi nemi wata magani akan me? Lokacin da ta jefa kanta a cikin wannan halin, ina gurin ta yi shawara da ni, da nake ba ta shawara ta karɓa, ai ba ta karɓa ba.
Ahmad.
Sannan kuma ka dubi irin kishin da take na hauka. Kawai daga na kawo yarinya gida, ba fa cewa ne zan ƙara aure ba, kawai ki hau neman ta ki tada fitina, ki hau neman ki kashe wa mutane ya, haka ake rayuwa? Haka ji.
Ahmad, da Allah ajiye wannan fushin. Kar ka manta mace mace ce, tunaninmu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Saboda ta nuna kishin a kanka mai tsanani, kar ka ce za ka wofantar da ita. Look, a nema mata magani, ba wai maganar a ƙyale ta ba ne. Kar ka manta, haƙƙinka ne nema mata magani don yana wuyanka. Kar wannan ya zama garkuwa da za ka riƙe a kan ta yi maka laifi ka nema mata magani. A'a.
To na ji maganarka, na karɓi shawararka. Yanzu idan zan nema mata maganin, ta ina zan nema mata maganin?
Yawwa, abin da nake so na ga kenan. Akwai wani da na sani, tare muka yi karatu. Kuma alhamdulillahi fannin da ya fi ƙwarewa yana daga cikin irin wannan kes ɗin nata. Me zai hana mu neme shi, amma fa ba a nan garin yake ba. Sai mu neme shi a yi magana, watakila Allah ya sa a samu waraka a can.
Ka nemo shi ku yi magana, ni ba da ni za a je nemo shi ba, in kuka yi magana na ga mai yiwuwa ne kawai. Ni issue ɗinta ma fa ban mai da shi wani issue ba, kai damu da issue ɗin kai.
Har yanzu kana kan fushin kenan.
Ba magana na kan shi ba ne, ai kawai I just don't have time for her.
Yanzu idan kai min haka kana ganin kai min adalci.
Ban gane me ba miki adalci ba, ni ba abin da ya shafe ni. Wallahi wannan da ke da iyayenki ta shafa, saboda ni ina da mafita, aure zan yi. Ai dama sai na gaya miki a baya. Na gaya miki kuma kin iji, ko kuwa?
Ni dole ka faɗa haka. A lokacin da ya maka amfani, ai baka faɗa ba. Ko sai da yanzu matsala ta tashi, sannan za ka ce min haka.
Kin dai ga amfani shi, ai ni ba ni na saki kai ba, ko ni na saki kai? Ni na saki? Da haka ne yanzu kawai ƙara aure zan yi, ba abin da ya mun zafi.
Yanzu Ahmad, da gaske aure za ka ƙara?
Ƙwarai kuwa, saboda a gidanmu ni ne babba, kuma iyayena suna so su ga jikansu. Sun matsu suna ta damuna. Kin ga ko ba zan tsaya ina biye take ba.
To shikenan, inda jikoki ne, ni zan kawo musu jikoki cikin gidan nan. Amma duk inda magani yake, daga nan har birnin sun sai ka je ka nema min magani, kawai ka sa su jira ni.
Labari kenan. Ai ni kamar na yi aure na gama. Wannan magana ki je ki nemo magani kuma menene wannan ke shafa bai shafe ni ba. Ba abin da ya mun zafi.
Wayo Allah na. Likita ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina.
Ba wani likita da ya cuce ki, ke kika cuci kanki. Ke kika cuci kanki. Yawwa.
Malami ba da kai nake baka ƙyale ni.
Ai dama dole ki faɗa haka. Biki sama ki da ni ba ai. Sai dai ki da kanki. Tunda ni na riga na gaya miki mafita, ni aure zan saki. Ki ya shafa.
Kin gane? Kin gane? Amma gode, wannan programs ɗin da za mu yi.
Ni fa ban gane fa wannan ba fa.
Au, kar ki tsaya ki karatu, za ki bayani. Malamin nan.
To, ikon Allah. Aikin kenan ku kenan ba ku da wani aiki sai karatu sai karatu. Har ruwan idon ku ya tsiyaye garin kallon takarda? Ba za ku je ku ci abinci ba, an gama abinci ba za ku ci ba?
Mama wallahi malamin nan mugu ne, idan mutum bai tsaya yayi karatu ba sai ya kada shi a jarrabawa.
Ha, to wani irin kada ku zai yi? Ai kun riga kun iya komai kun fahimta, to me kuke nema kuma? Hmm? Kun dukufa kawai akan takarda sai ka ce masu karatun addini?
Mama shi ma karatun addinin fa mun kusa fara jarrabawa.
To kuma shine dai aka dukufa akan wannan takarda kawai aikin kenan guda ɗaya? Hmm? Ai an gaya muku in ba ku ci kun koshi ba ma shi kansa karatun ba za ku iya fahimta ba. Ba abin da za ku gane. Ku yi ƙoƙari ku tashi ku je ku ci abinci, kun ji ko? Ni na shiga ciki, abincin ku yana nan, ku je ku ɗauka ku ci. A ƙoshi tukuna sannan a yi ta karatu.
Yawa, dan Allah Maryam ban gane wannan ba, menene ba?
Kike yi za ki ce baki gane ba, tun da dai ni na gane ai shi kenan.
To shine kike yi min dariya?
Ahmad, na ji shawarar da kai, kuma hakan da kai shine daidai. To amma wacce ka samu kuma yanzu ka aura?
Gaskiya ban fidda wacce zan aura ba. Amma na tunanin daga yau zan fara bincikawa in gani.
To, ni dai da akwai wani hanzari fa ba gudu ba. Ko ba haka ba ne ba. Ni a nawa shawara, maimakon a tafi yawon nema a waje, gashi a gida. Me zai hana ya auri Maryam? Tunda mun zauna da yarinyar nan, mun san ta, mun ga halinta, mun ga me wace ce ita. Ko ba haka ba ne?
Wato kamar fa kin shiga zuciyata. Na jima ina tunanin wannan tunanin a cikin zuciyata. To amma sakamakon shin Ahmad zai yadda maganar ko ba zai yadda ba, sai nake ta ɗan jujjuya ta a cikin raina.
To ai ka san Ahmad ba shi da wannan.
Kai Ahmad yaya ka gani?
Eh to ina so ku ɗan bani lokaci da in yi nazari zuwa.
To, ai kaga babu wani zancen wata shawara ko? An gama. In Allah ya yarda. To amma ina so in shaida maka wani magana. Kakka yadda Maryam din ta sani ma balle ja'irar matarka ta ji. Ko da wasa. Ka ja bakinka kawai kai shiru, Allah shi albarka.
Ba damuwa wallahi.
Wannan ya kyau.
Zan koma.
To Allah ya maka albarka, Allah shi albarka.
To Ahmad Allah shi albarka.
Yawwa.
Wato yanzu idan yaron nan ya amince da maganar nan, ai na fi kowa farin ciki.
Wallahi ne ma haka, kaga dai yarinya ce mai ladabi da biyayya kuma yafi kowa sanin halinta.
To,
Kaga ba wani abu, tuwo na mai na.
abin da na faɗa kenan.
Shikenan.
Alhamdulillah.
To Allah dai ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin. Kuma Allah ya sa a yi da mu.
Amin, amin, amin. Ganin shi ne mai wahala.
Tabo ɗigo nufi na
Ina yini yaya?
Lafiya lau, sannun ku. Maryam. Biki ji ba. Bari mu magana da ke. Ya makarantar?
Alhamdulillah.
Amin alaikum salam.
Sannu.
Yawwa.
Ma'alli, dan Allah dan Annabi ka faɗa min gaskiya. Wai da gaske aure za ka yi?
Da gaske ne mana. Ko bike da ba?
Ai na ga ka saba faɗa min haka saboda kawai ka firgita ni kuma daga baya babu wata alama.
Wannan karan ba firgitar da ke ba ne. Kin gani? Gaskiya nake gaya miki. Kuma idan dai alama ce ki kwanta da hankali ki ki gani hankali.
To shikenan, yanzu dai ina son ka kamun wacce za ka aura na ganta.
Ba irin ki ake kawo wa kishi ki gani ba. Saboda masifa kishin da ke da shi.
Ni dai dan Allah ka kata.
Maganin kawo miki bai taso ba saboda ni ban san ta ba ma.
Kamar ya baka santa ba.
Ƙwarai, iyayena ne suka zaɓa min ita. Ni kuma na san cewa ba su yi min zaɓin tumin dare ba, shi yasa na yadda.
Ai wallahi tallahi daga jin wannan maganar ma ƙarya ce. Kawai dai ka faɗa min haka ne saboda ka cika min baki da kurare.
To tun da haka kika ɗauka ki ɗauka a matsayin burgani, amma dai za ki gani ai za a kawo kayan faɗan kishiya. Ko ba haka ba?
Yaushe kenan?
Kina zaune a gidan za a kawo miki, kwanta da hankalinki mana. Ai sai ki tabbatar in aka kawo ko?
Allah ya kai mu.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo.
Aisha, kin kira ni tun da sassafe kika ce yau za a kawo miki kayan faɗar kishiya, kuma na ji shiru har yanzu ban ga kafar kowa ba.
Wallahi ni ma abin da na gani kenan sai luba, kuma shi da kanshi ya faɗa min jiya, ya ce min yau za a kawo.
To ko dai wasa yake miki, dan kin san wasu mazan sai su riƙa yin matansu wasa don su samu su kaɗa musu hanjin ciki, kin san mu da rashin son kishiya.
Eh, hakan za ta iya kasancewa wasa yake min. Saboda kawai amma hasashe ya tabbatar min da cewa wannan cika baki yake min da kori.
Allah Ubangiji ya sa wasan yake miki. Shine kawai addu'ar da zaki, saboda kishiya ko ta wasa ce ba ta da daɗi.
Ke dai amin. Wallahi tallahi in gaya miki ƙawata hankali na ya tashi. Yanda kika san akan wuta haka nake ji na.
To ai dole.
Salamu alaikum.
To, wa alaikum assalam. Sannun ku da zuwa.
Yauwa sannu.
To, na gano akwati uwa zuciyar talaka.
Kubura.
Na'am, Aisha.
Ku ƙara so ku iso.
Waɗannan kayan da kuke shigowa da shi daga ina?
Zanna ɗiyan nan yanzu nan za mu zanna wallahi.
Bismillah, sannun ku da zuwa. Aisha.
Yawwa.
Yauwa sannu.
Zauna. Ni dai na hango akwati kamar zuciyar talaka. Sannun ku da zuwa.
Sannu, yauwa sannu.
Ina laifi, ai daidai ga taranka ya fi tsari ka bani.
Ƙwarai kuwa. Ai wai na faɗa ne ni ma saboda in ji daɗin bakina.
Yarinya kaya ne na faɗar kishiya muka kawo maki.
Kad dai abin da Abdulmalik ya faɗa gaskiya ne.
Me mai gidan nawa ya gaya maki?
Wani irin mai gidanki? Ba na son irin wannan wasan. Mai gidana dai.
To, yarinya ba rami me kawo rami?
A'a, ni dai ba na son irin wannan wasan. Wai wasan uwar miji. A'a.
Ke, Aisha, Ke kin fiye karaɗi, ki nutsu mana ki zauna ki kama kanki. Batta ta ci gaba da zuba.
Kar ma ta natsu. Kayan faɗar kishiya ne muka kawo mata, in ma za ta natsu ta natsu, in ba za ta natsu ba ta sani.
Kayan faɗan me?
Faɗar kishiya.
Kayan faɗar dai uwarki ko ka kawo ba kayan faɗar kishiya ba.
Haba Aisha, kar ki faɗa mana da 'yar uwarki.
Ai ba ita ba. Duk mutumin da yake so ya raba ni da mijina, wallahi wallahi kowane ne shi, sai mun bata da shi.
Yanzu dan an kawo miki kayan faɗar kishiya shine zaki ce za a raba ki da mijinki?
Yar karere, kin ɗauko ƙafa jeme jeme, kin taho wai kayan faɗa kishiya, sai dai ki ganta a gidanku wallahi. To wallahi ba ku isa ba. Ta Allah ba taku ba, don haka ku ɗibi wa'annan kayan naku da kuka fita, ko an gaya muku ni matsiyaciya ce.
To, yarinya da ina zaton kina da tunani da hankali. Kuma na yi zaton kina cikin nutsuwa. To amma yanzu na gane baki ciki.
A'a, dan Allah dan Annabi tsaya. Kar ki ƙara aibata ni, domin idan kika ƙara aibata ni wallahi tallahi zan nuna miki cewa ni ƴar zamani ce.
Wa? Ni? Bana gani ba. Ku tashi mu tafi.
Allah ya wadaran jakin gida inji na dawa.
Kin san jaka ai.
Kai! Kada ki sake ki zage ni don uwa ba tafi uwa ba. Tunda ta haifa miki ɗakin aura.
Bar gaya muku dan Allah dan Annabi ku tattara ina ku ina ku da wannan kayan tsiyar ta ku bar mun cikin gida.
Hajiya.
Ku tashi mana!
Hajiya, ku yi haƙuri ku ƙara gaba.
Ku tashi mana!
Bismillahirrahmanirrahim.
Halina, ku zo ku yi mana kuka tafi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa'annan kayan ba inda za su. Saboda wa'annan kayan gidansu ne nan. Idan wa'annan kayan za su yi ta sai dai in mai gidan zai taimaka gida.
Eh, da yake an gaya muku cewa ni matsiyaciya ce ba ni da kayan sawa a cikin gidan nan.
Oho. Ba mu ganewa.
Hajiya, Hajiya ke da kanki?
Yana tashi lafiya.
To a gaida gida.
To shi ke idan ku zo kun gibi wannan kayan ba wallahi tallahi a yanzu nan sai na zuba masa fetur sannan duk abin da zai faru ya faru.
Hey, ƙawata, ba a haka, zauna ki ji. Ai kogi bai ki daɗi ba, wa ya kai ki ƙona akwatuna? Don haka ki bari, ki ci kaya kina da ni ba za a yi miki kishiya ba. Ki kwantar da hankalinki. Ke ka ce ba 'yar gari ba? A'a.
To, Maryama, dalilin da yasa na ce ki zo mai magana da ke, wani abu muka yanke hukunci.
Na'am mama.
Ban sani ba, ke ana kira, ko zai miki, ko ba zai miki ba, ban sani ba. Amma wanda na yanke ma hukuncin a kai, shi ya aminta. Ba kuma wani abu ba ne, magana ce ta auren yayanki, Ahmed. Aure yake nema maimakon ya auri wata muka yanke hukunci gare ya aure ki. Tunda mun zauna da ke mun ga a ɗabi'unki mun ga kuma halayenki. Kuma Allah idan ya yi, to muna so dai a yi auren nan da shi. Ban san ke meye naki ba.
Mama. Mama, ai yaya Ahmad ba sa'an aure na ba ne ba.
To menene a ciki? Ai aure ba mutum ne yake yin sa ba, Allah ne yake yin sa. In Allah ya ke matarsa ce sai kin aure shi. Babu wani abu. In dai kina da buƙata kina so. Ba wai tilasta miki akai dole ba. Kin gane ko?
Mama, duk abin da kuka yanke ai shine daidai. Ba wata matsala.
Gaskiya to mun yanke hukunci shi kuma ya aminta. Dama ke nace bari in ji naki. To kuma tunda kika yi wannan kalami to alhamdulillah Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah sa ki gama lafiya kuma Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Yawwa. Allah shi albarka kin ji?
Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne. Taban tabo, tabo, tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri tsamiya ya tsandori tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a
Kin ga wancan kalan? Gaskiya mu ɗauke shi.
Ba ƙaramin kyau zai miki, musamman ma idan yayi Ahmad ya ga kin saka irin wannan kayan, ba ƙaramin susucewa zai yi ba.
Ba kya gani ni baƙa ce, ta ya wannan zai min kyau?
Ba wani baka wannan kika ɗauka ai zai miki chocolate color ce, gaskiya shi za mu ɗauka.
Ai shi kenan.
Kira mana ina ne wannan?
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa, in tabon ka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa, in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri, don in ka duba kai ma baka yi daidai ba. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne.
Assalamu alaikum.
Salam.
Matata abin alfahari na. Farin ciki na. Kunyar me kike ji? Na ga ki rufe idonki. Na ji ƙanshin turare yana tashi. Kamata ki buɗe idonki. Ni ido. A kan me kike kuka? Ai yau na farin ciki ce a gare ni.
Ba kukan baƙin ciki nake yi ba, kukan rabuwa nake da dangina. Na tabbata a ce da kakata ta sanda tana nan da tana tare da ni.
Kar ki damu. Na san da ciwo da kuma raɗaɗi, amma ina miki alƙawarin cewa duk abin da kika rasa za ki samu mai gurbin shi a tattare da ni. Kin ji ko? Ina zuwa. Salamu alaikum.
Dakata a nan gurin. Me kaka gurina?
An kawo amaryar. Ki zo ku gaisa.
Har an kawo ta?
Eh.
Ke ke ke, me yasa biki bi su ba? Kika zauna min cikin gida. Ko kin zauna ne kuma taron dangi?
Yauwa amarya, sannu ki. Ba tare da ki zan yi miki.
Amarya kuma. To wallahi tallahi baka isa ba. Ga mari ga tsinka jaka.
Anta Aisha, ba fa Maryam da kika sani a baya ba ce ba, wannan Maryama ce matar Yaya Ahmad.
Kin san ko abin da kike faɗa min? To wallahi tallahi yau sai na koyar.
Ke idan kika saki kika mare ta gaba na ranki sai ya baci. Kin ji na gaya miki. Ce mu je. Kai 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 kai.
Aisha, kin ga abin da ake nuna miki ko? Amma kwata-kwata kika ƙi tsayawa ki ji nasihar da ake miki. Yanzu wa gari ya waya, waye cutu? Ahmad ɗin da kike wannan haukan a kansa, yanzu gashi nan taimako ɗaya da ya miki shine ya kawo ki asibiti, amma ya watsar da ke, ya kama gabansa, ya ce baya buƙatar ganin ki. Ƙarshe yau Ahmad ya sake ki. Me ya rage tsakaninki da shi? Idan takamarki kyau, yanzu kin zama abin kwatance, domin duk wanda zai kwatancen ki zai iya cewa ina matan nan mai ido ɗaya. Shin ido ɗaya na daga cikin alamomi na kyau? Wa gari ya waya. Ana ta nuna muku abu, kun ƙi ji. Ke kina ganin cewa Ai wannan abin shine daidai, ba ki da wani abu a yau da zai danganta ki da Ahmad. Ke ba ki tsaya kin haihu da shi ba, kin wa kanki. Ke ba ki tsaya kun zauna lafiya da abokiyar zamanki, kun ci ribar aure ba. Kuma kin je a tunaninki na hauka, kin sha maganin da ya lalata mahaifarki. Kina ganin akwai namijin da zai zauna da ke a wannan halin? Ga baƙin kishi, sannan kuma ba za a taɓa samun ribar aure da ke ba? Na tabbata yanzu ƙawayenki sai sun sa miki suna. Ko babu komai sai kin zama Aisha wani ai a gurinsu. Wannan ishara ce a gurinki. Ki koma ga Allah ki ta astaghfirullah, Allah gafurur rahim ne.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka ka sosa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo.